Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Ya kwana biyu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Zaɓin Rai kashi na 19. Kwana biyu za ku ji ni shiru ba tare da labari yana zuwa ba, to hakan ya faru ne saboda tafiye-tafiye da ya ta kama mu, muna nan gobe muna can, haka dai ban samu zama ba, sannan kuma wasu wuraren in na so in yi karatun sai zamto cewa babu nutsuwar yin karatun gaskiya a wannan wajen, dole dai kawai dai sai mun dawo inda na saba. Wannan shi yasa kuka ji ni shiru ban samu na yi karatu ba, jiya akan zan kawo sai na huta dai sosai. Insha Allah yanzu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga lokacin ta ƙudiri aniyar sharewa Zinira hawayenta, sai ta ji nata kukan ya tsaya. Duk wani jiya take kamar ba ta ibar mata Sadam ba, sai ta ji hawayenta ya tsaya. Zuciyanta ta cika da ƙauna da kuma tausayin 'yar uwan nata. Wai sani ma, wataƙila tana son auren shi ne saboda jin cewa Umma ba mahaifiyarta bace ba. Wataƙila tana son haɗa jini da wani nata. Goge fuskanta ta yi ta fito daga cikin banɗakin. Umma ba ta tsakar gida, sai kawai ta wuce ɗakin su. Nan ma bata samu Zinira a ciki ba, sai kawai ta kwanta, rairan tana kallon silin. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura insha Allah. Ɓangaren Zinira. Bayan fitan Aliya daga cikin ɗakin, sai ta yi saurin tashi ta cire tufafin jikinta, ta ɗauko dogon riga ta saka ta yafa mayafinta. Sai ‘yan canjinta wanda suka rage mata, ta ɗauko su ta fito ƙofar gida. Ta rasa inda za ta je, a bakin ƙofar gidan ƙafafunta suka ajiye ta. Uban tagumi ta rafka tana kallon yaran unguwansu wanda suke wasa a ƙofar gidan. Sai a yanzu take jin bai kamata yi wa Aliya haka ba. Wataƙila tana son Sadam, kuma idan ta ji hakan ba ta ji daɗin shi ba. Ita kanta ta san bai kamata ta yi hakan ba, sai dai ba ta da wata mafitan idan ba wannan ba. Idan har ta ce za ta ɓata da Sadiq a yanzu, ta jira zuwan wani wani babban aiki ne. Saboda ta kori kowa kuma duk wanda ya zo neman aurenta, ‘yan unguwan cewa suke an mata miji. Sadam ne kawai hope ɗinta a yanzu, shi kaɗai take tunani, shi ne kawai take ganin mafita a yanzu. Hawayen fuskanta ta share ta miƙe tsaye. Wani gawayi ta ɗauka ta yi rubutu a cikin ginin gidan nasu, sannan ta jingina tana sauƙi ajiyan zuciya. Kamun ta ɗago ta nufi gidan su ƙawarta Zainab. Sallama ta yi, ƙannen Zainab ɗin suka amsa mata, sannan Zainab ɗin ta fito daga cikin falon su. Oh, yau Zinira ce a garin namu? Ke zuwa gidan namu kike yi don renin wayo? Ni wayanki na zo ki ara min, ba zama na zo yi ba. Halan wayan naki ya lalace ne. Eh wallahi tun wancan satin. Komawa Zainab ɗin ta yi ta ɗauko wayanta, ƙiran sha kiɗin ka ba ƙauye ta miƙa mata. Yawwa sai na kawo miki. Halan ina mama? Ta je gaisuwa. Bayan ta karɓi wayan ta fita a cikin gidan. Number Sadiq ta kira, sai ta yi ringin sannan ya ɗaga. Hello? Hello Sadiq, ni ce. Ka same ni a bayan gidan Alhaji Suleiman Canji, yanzu nan ina gurin ina jiran ka. Shiru yayi bai ce komai ba. Jin hakan sai ta kashe wayan ta koma cikin gidan ta bawa Zainab wayanta. Sannan ta fito ta nufi gurin da ta kwatanta masa. Ya san gurin saboda ita, wani lokacin a can suke zancen su, kasancewan gurin ba mutane sosai. Bayan gidan wani babban ɗan siyasa ne wanda ake kira da Alhaji Suleiman Canji. Katon gida ne mai faɗin gaske, sai wata makarantar boko wacce take baya da wannan wajen. Sai ya zamana tsakanin gidan da kuma bayan makarantar wata madaidaiciyar hanya ce wacce mutane ba su cika bin gurin ba. Ko masu motoci da babura idan za su yanki hanya ne suke biyuwa ta wannan wajen. Miƙewa ta yi tsaye tana tafiya da ɗaiɗai, hannayenta a zube tana kallon ƙasa. Sai ta kai ƙarshen hanyar duk kuwa da tsayinta ta ƙara dawowa. Ta tsaya a jikin wani dutse tana kallon inda take zaton Sadiq ɗin zai bullo. Ta kai kusan minti 40 a wajen, sannan ta fara hango motarsa yana doso inda take a hankali. Ta san hakan baya rasa nasaba da abin da ya faru a tsakaninsu, wataƙila har yanzu fushi yake yi da ita. Tana kallon sa har yayi fakin kusa da ita, sannan ya buɗe motar ya fito yana kallon ta, irin kallon nan na ina fushi da ke. Ya akai? Rufe motar ka ƙaraso, magana nake so zan yi da kai, magana tana da muhimmanci. Rufewa ya zube hannayensa a cikin aljihunsa ya ƙaraso inda take tsaye, sannan ya tsaya yana kallon ta. Ita kuma ta kasa magana, kuma ta kasa ɗaga kai ta kalle sa. Ina jinki. Har yanzu ta yi shiru bata ce masa komai ba. Aiki nake fa kuma kin kira ni. Sai a yanzu ta ɗago ta kalle shi, fiskanta shar da hawaye. Sadiq, za ka iya min wani abu? Eh, menene? Ya tambaya da sauri yana ƙara fuskantanta. Ganin hawaye a fuskanta ya tashi hankalin shi sosai, duk da kuwa ya san ba lalle ne sai abu mai muhimmanci Zina take zubarwa ƙwalla ba. Faɗa min, menene? Ya sake tambayanta yana miƙa mata dukkanin hankalinsa. Sadiq, Za ka yi min alƙawarin cewa ba za ka auri wata mace ba sai ni? Tsayawa yana kallon ta for some seconds kafin ya ɗago kansa yana busar da iskan bakinsa. He just don't know why Zanira take behaving kamar wacce bata cikin hankalinta wani lokacin. Dama ce miki aka yi wata zan aura ba ke ba? Wannan wace irin magana ce fi sabilillahi? Haba baby na. Ni dai kaman alƙawari, dan Allah kaman alƙawari yanzu nan, dan Allah. Na miki alƙawari, ba zan auri wata mace ba sai ke. Kama alƙawarin ko yaushe ne zaka iya jira naka aure ni? Na miki alƙawari zan iya jiran ki ko zuwa yaushe ne na aure ki. Shikenan? Ta kiɗa masa kai. Amma Sadiq, ka san muhimmancin alƙawarin da kai ko? Ba za ka saba min ba ko? Ba zan saba ba. Dama ban da niyan auren kowa sai ke. Kuma Sadiq, zan roƙi wata alfarma, za ka min? Zan miki. Faɗa min ko menene a cikin duniyan nan, matuƙar ina da ikon yin sa. Sai ta kalle shi ido cikin ido sannan ta ce masa, so nake ka je gidanmu ka ce ka fasa aure na. Haka ya ji magana kamar saukan aradu, sai kuma ya nuna kansa yana waige yana kallon ko ina, ya ga dai su kaɗai ne a wannan wajen ya sake kallon ta. To ko dai ba ke bace ba, wannan wace irin magana ce Zinira? Ta yaya zan je gidanku na ce na fasa aurenki? Akan wani dalili? Saboda me? Saboda mu samu mafita. Ta ina za mu samu mafita in na fasa aurenki? Duk wani abin da nake da ƙoƙarin da nake a yanzu Zinira, saboda na samu aurenki ne, saboda na samu daman aurenki ne. Idan ma faɗan da na miki ɗazu ne, ki yi haƙuri kin ji, ba zan sake ba, I promise. Ba saboda shi ba ne ba. Saboda kina ganin kamar ba zan iya aurenki nan kusa ba ko? Idan nan da wata 2 kike so a yi auren nan ko wata 1, shikenan zan iya aurenki, shikenan? To kuɗin fa zan biya daga baya. Ta ya? Ko ta yaya ne zan biya wannan kuɗin? Maganar kuɗin ne ya daina damun ki. Idan aure kike so nan kusa, za mu yi shi nan da wata 2. Kin ji? Za ka iya biyan kuɗin nan nan da shekara 1? Ko ma yaushe ne zan biya Zinira. Idan baka biya nan da shekara 1 ba, rayuwanka tana cikin haɗari Sadiq, ba zai ƙyale ka ba. Zan biya nan da shekara 1, shikenan? Ta yaya za ka samu miliyan 20 nan da shekara 1? Kansa ya ɗaga sama sai kuma ya sauke, ya je gurin motarsa ya jingina da motar kamar ya juyo ya kalle ta. Akwai wani gida wanda baba ya bar mana shi, gidan zai kai naira miliyan 22, shi zan saida na biya shi kuɗin sa. Kai ta girgiza tana hawaye. Baka da wata mafita Sadiq, idan baka biya wannan kuɗin nan da shekara 1 ba, komai zai iya biyowa baya. Babu abin da zai biyo baya, ki kwantar da hankalinki dan Allah. Ba zai ƙyale ka ba. Ya ce idan baka biya kuɗin nan da shekara 1 ba, duk abin da ya biyo baya kai ka jawa kanka. Bai ce ba. Ya ce, ya turo sako a wayanka, ni na goge saƙon. Nan dai ta bashi labarin saƙon da ta goge ranan. Wataƙila baki gani daidai ba, wataƙila ma ba hakan ya ce ba. Wannan kuma duk abin da ya faɗa, in ma ya faɗa duk barazana ce. Ba barazana ba ce ba, da gaske yake wallahi. Na ji da gaske yake, amma fasa aurenki ba shine mafita ba. Shine kawai mafitan mu a yanzu, shine mafitan mu Sadiq. Taya, Zinira, don't rush things. Shiru tai ta haɗe yawun bakinta kamin ta buɗe baki. Idan ka fasa aure na, zan auri Sadam. Hakan ne zai bani damar samun wannan kuɗin wanda zaka biya shi. Matsowa ya yi kusa da ita, ya sa hannayensa ya riƙe kanta, ya matse sosai, har sai ta rintse idanunta sannan ya sake kawai. Shi bai yadda yau Zinira tana cikin hayyacinta ba. Na san abin da nake yi Sadiq. Idan baka biya kuɗin nan da shekara 1 ba, komai zai iya biyo baya. Kuma kana buƙatan ka rayu, ko don ni, ko don mahaifiyarka da kuma ƴan uwanka, dukkansu da kai suka dogara. Amma kuma mu rasa wata mafita sai wannan Zinira? Ya faɗa murya ƙasa-ƙasa, jikinsa yayi sanyi. Bayan wannan ba mu da wata mafita Sadiq. Babu inda za mu samu miliyan 20 cikin sauƙi, sai ta wannan hanya. Ko mutunci na zan siyar ba samu miliyan 20 ba. Kuma ba na son ka aikata wani mummunan abu. Amma idan na auri Sadam zan samu fiye da haka ma. Idansa ne suka cika da ƙwalla. Kawai kice baki so na yanzu Zinira, ko kuma ki faɗa min cewa Sadam ya yi nasara a zuciyanki. Wallahi har gobe ina son ka Sadiq, kuma ba zan taɓa son wani ɗa namiji bayan kai ba. Gefen hannayensa ya kai share hawayensa, ya duka ƙasa sannan ya ɗago yana kallon ta. Don Allah karki wannan abin Zinira, ki kawar da wannan tunanin a cikin ranki. Don Allah ina son ki wallahi. Baya baya ta yi tana share hawaye. Saboda kai zan yi Sadiq, saboda rayuwanka da tawa da ta mahaifiyarka. Miƙewa ya tsaye wasu hawaye na zubo masa. Ba zan bari ki aikata wannan abin ba Zinira. Ba zan ba da wata dama da wani ɗa namiji zai raɓe jikinki ya ji ƙamshinki ba. Ba zan iya ba. Zan iya haɗe zuciyata idan kin kwanta katifa ɗaya da wani ɗa namiji ba ni ba, ba zan iya ba. Ta sadda kanta ƙasa tana kuka, sai kuma ta ɗago ta kalle shi. Ko da na maka alƙawarin cewa ba zan bari wani abu shiga tsakanina da shi ba? Sadam ba zai aure ki ya ƙyale ki ba. Ya nema a waje ma bille a cikin gidansa? Ba Sadam ba. Babu namijin da zai aure ki ya kalle ki kamar hoto. I just can't. Ya nufi motansa yana share hawayensa. Idan har kana so na, idan har kana ƙaunata, idan har da gaske ka iya yin komai a kaina, ka je gidanmu ka ce ka fasa aure na. Ta faɗa tana share hawaye kamar ba gobe. Tsayawa yayi cak kamun ya juyo ya kalle ta, idanunsa cike da ƙwalla. Ta kowaye ya dawo kusa da ita. In dai saboda ni zaki, to kar ki aikata. Ta ya zaki auri wani wanda ba Sadiq ba, saboda Sadiq? Ki kwanta tare da shi, ki tashi tare da shi, ki masa kalamai masu daɗi, saboda Sadiq? Idan har na aminta da haka, kika aikata wannan abun, na zama ragon namiji.
Babu zancen jarumi ko wani ragon namiji Sadiq, ba gazawanka bace ba. Ba zai yi na fasa aikata abin da na yi niyya ba, saboda na je da kaina na faɗa wa daɗin Sadam cewa ina son Sadam, kuma na faɗa wa Umma cewa ba na son ka. As long as za ka riƙe min alƙawari na, zan nemo kuɗin nan zan dawo gare ka. Zan dawo Sadiq, za mu yi rayuwar farin ciki. Taimako ɗaya nake so ka min. Ka je da kanka ka ce ka janye batun aure na, ta yanda Abba da kansa zai yarda da ni, a mun yanda nake so. Idan kuma ba haka ba, guduwa zan yi har sai kai da Abba kun amince da auren Sadam. Murmushi yayi irin murmushin nan da ake cewa ya fi kuka ciwo. Ya kalli agogon hannunsa sannan ya kalle ta, still yana murmushi. Na ƙagara na farka daga wannan dogon baccin da nake yi. Komai da ya faru a yau mafarki ne, ba gaskiya ba ne ba. Ya faɗa sannan ya juya gurin motarsa, ya shiga ya fige ta da ƙarfi kamar zai tashi sama har ƙura na tashi a gurin. Zinnira ba ta da aikin komai sai hawaye, kukan ya tsaya mata, amma ƙwalla sun ƙi barin idonta. Hakanan ta nufi gida, ƙwalla na zuba mata tana gogewa har ba ta iya ganin abin da yake gabanta sosai. Tun daga nesa kyakkyawan saurayi wanda yake tsaye a jikin wata katuwar mota wanda yake kusa da gidan su Zinnira, sanye da farar shadda da hula wanda ita kanta ta amsa sunanta. A tsaye yake yana miƙo wa Zinnira wani tattausan murmushi yana kallon ta a nitse. Tana dab da ƙaraso inda yake tsaye ya saka hannunsa a cikin aljihunsa ya ciro hankacif ya miƙa mata. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi ma hankacif ɗin sannan ta ɗauke kanta za ta shiga gida. Sai hanzarin kiran sunanta. Zinnira. Tsayawa ta yi kamun ta juyo ta kalle shi. A ina ka san sunana? Ta tambaya tana takowa zuwa inda yake. Sai kin fara share hawayenki tukunna sai na faɗa miki. Ya sake miƙa mata hankacif ɗin sannan ta karɓa ta share hawayenta. Ammi ce ta faɗa min. Wace ce Ammi? Me kake yi a nan? Waye kai? Sunana Suhail Muhammad, amma ana ce mun dattijo. Mahaifiyata ce ta kawo ni, tana cikin gidan. Tsayawa ta yi tana tunani, wa za a kawo cikin wannan babban mota haka? Hajiya Karima? Ya gida mata kai. Kai tsaye ta jefar da hankicif ɗin a gabansa ta juya a fusace ta shiga cikin gidan. Murmushi ya duka ya ɗauki hankicif ɗin ya buɗe motarsa ya shiga ya zauna, still da murmushi a fiskansa. Ta cikin farin gilashin motar ya hango rubutun da aka yi a jikin ginin gidan. Suna cewa ban da tunani irin na mutane. Yadda dariya yi haka kawai zuciyarsa ta raya masa cewa Zinnira ce ta yi wannan rubutun. Fita yi daga motar ya nufi gurin da hankicif ɗinsa a hannunsa yana kallon rubutun kamun ya saka hankicif ɗin ya goge rubutun. Duddubawa ya shiga yi har ya samo gawayi can nesa da shi. A daidai inda ya goge rubutun nata ya yi nasa, sannan ya koma jikin motar ya jingina. Wannan karon fiskansa a haɗe kamar ba shine yanzu ne ya gama murmushi ba. A saman tabarma ta samu Hajiya Karima zaune, Umma kuma daga tsaye bayan ta ajiye mata ruwa a cikin kofi. Wani bakin haushi ne Zinnira take ji, da a ce ta bata wannan kuɗin, da yanzu duk hakan bai faru ba. Me ya kawo ki gidanmu? Me kika zo yi? Wai ke baki da zuciya? Ba ta rufe bakinta ba, Umma ta wanke mata fuska da wani kyakkyawan mari. Risina ki gaishe ta. A razane Zinnira ta kalli Umma ta dafe gefen ciki ɗinta. Risina nace ki gaishe ta ko? Umma ta faɗa a tsawace. Da sauri Zinnira ta risina. Ina wuni? Hajiya Karima ta daga kai ta kalli Umma. Kar ki tilasta mata, kar ki saka ta ta fara jin tsananki saboda ni. Dama na zo ne kawai na duba lafiyanta. Idan har zuwa na zai haifar da matsala, zan daina zuwa. Dama ina gab da koma gidan mijina, don mijina yana nema na da kuma yarana wayanda na baro a can suna da buƙata ta. Sai kuma ta kalli Zinnira wacce take kuka. Zan nisanta da ke kafin na samu damar dawowa gare ki. Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye ta ɗauki jakanta. Na gode sosai Safiya, kin mun duk yanda ake yi. Allah ya saka miki da alheri. Da ƙwalla Hajiya Karima ta fita a gidan. Hakan ya saka jikin Umma yin sanyi, Zinnira kuma ta durƙusa a gurin tana kuka. Gaskiya Umma bai kamata ki mare ta ba. Zinnira tana cikin damuwa da yawa, kuma abin da wannan matan ta yi, ko ni ce ba zan yi saurin yafewa ba, balle kuma Zinnira. Aliya da ke tsaye a jikin ƙofar ɗakin su ta faɗa cikin yanayin damuwa na abin da Umman ta yi. Umma ta nuna ta da yatsa. Daga ke har ita ba ku isa ku nuna min yadda zan yi ba. Abin da Zinnira kuma take yi, kowa ya san bashi da kyau. Ban sa in sanya mata ido tana cin zarafin mahaifiyarta ba. Idan ke da ita ba ku san darajar uwa ba, to ni na sani. Tana kaiwa nan ta shige ɗakinta a fusace. Zuwa Aliya ta kama Zinnira, ta tashe ta tsaye tana share mata hawaye. Ki haƙuri Zinnira, wallahi ba a kyauta miki ba. Hannun da ta ja suka yi cikin ɗaki ta zaunar da ita. Amma ke ma kuma abin da kika yi gaskiya bai dace ba. Ya kamata ki girmama ta, ko ba don komai ba, ko don matsayinta na mahaifiyarki. Zinnira ta kalle ta. Aliya, kina son Sadam ko? Aliya ta kalle ta baki a sake. Ban taɓa jin son sa a cikin zuciyata ba. Ni a yanzu ma so nake na cigaba da karatuna a jami'a kamar ke, kamun na tsayar da wanda zan aura. Kuma a gani na Sadam yana so ya aure ne da wuri, ni kuma gashi ko kandi ban yi ba. Gaskiya bana son auren Sadam ko kaɗan. Ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya a hankali, sai dai hakan bai hana Zinnira fahimtar cewa Aliya tana son Sadam ba. Sai ta kama hannun Zinnira. Da a ce Sadiq zai janye neman aurenki, da kin aure Sadam ko don saboda Umma, domin ni ban shirya aurensa yanzu ba. Yanayin yadda Aliya take magana ya karanta da Zinnira cewa Aliya ta ji komai abin da ta yi, kuma ta san sarai Aliya tana faɗan hakan ne ba don ba ta son Sadam ba sai don ita. Amma ta ya ita za ta yi hakan? Ta auri Sadam ba don Allah ba? Ta raba shi da Aliya wacce take son sa? Ta ɓata ma Umma?
Momi da Daɗi da suka riƙe ta kamar yarsu ta watsa musu ƙasa a ido? Tabbas idan har ta yadda ta aikata hakan ta ɓata komai. Amma kuma idan bata aikata ba, ya Sadiq zai yi? Ina zai samu mafita? Tuna wannan sai ta sake share hawayenta. Aliya, bana son Sadiq a yanzu, Sadam nake so kuma na san kin ji. Bana son ki wani mummunar. Na fahimce ki Zinira, wallahi babu komai a zuciyata sai son ƴan uwana da farin cikin su. Kin fi ni cancanta da samun Sadam kuma na san shi ma yana son ki. Bayan haka kuma zan fahimtar da Abba da kuma Umma za mu tsaya miki. Aliya ta karasa magana tana mata murmushi. Na gode. Zinira ta faɗa tana jingina a jikin Aliya idan tana zubar da ƙwalla. Sadam. Dadi na shigowa falon, Sadam ya saurin kai ruwan da ke hannunsa bakinsa yana sha da ƙarfi. Kallo ɗaya Daɗi ya masa ya zauna a saman kushin. Yarinyar nan bata cikin hayyacinta. Lafiya kalau take Alhaji, kawai ku bata abin da take so da kuma ɗanka. Ita ta yi farin ciki, ɗanka ma ya samu farin ciki. Dadi ya kalli Sadam. Ita kuma Aliya ka yi yaya da ita. Wannan idan aka ce miki ba ita ce ta yi hakan ba, ya zaki yi? Ina nufin da ta sake dawowar ce ba ta son Sadam ɗin ma, tunda abin na aljanu ne. Ba ta taɓa cewa ba ta so na ba Daɗi, ba kuma abin aljanu ba ne ba. Ka san Zinira ba ta ɓoye abu, shi yasa ta tunkare ka kai tsaye ta faɗa maka tana so na, ba don komai ba, saboda ta ɗauke ku iyayenta ne, tana jin tsoron ta fuskanci mahaifinta ta faɗa masa hakan. Amma kai ba ta da shakka saboda ta fi sakewa da kai, kuma a tunaninta za ka samu mata mafita akan hakan ne shi yasa ta same ka. Wannan karan Sadam ne yake magana da kansa yana dosa inda Daɗi yake zaune. Mamaki ne ya kama Momi ta kasa cewa komai, sai kallonsa take cike da burgewa. Yanda ya iya buɗan bakinsa ya faɗa mahaifinsa magana irin wannan akan wacce yake so. Sai ya zauna a kusa da daɗin nasa sannan ya ce, "Kar zancen Aliya ya dame ka Daɗi, ba ta yi kandi ba, kuma na ce mata nan da wata 3 zan yi aure. That means Zinira ce tafi dacewa da ni ba Aliya ba. Na karɓi Aliya ne kawai don na maka biyayya. Kuma a lokacin Zinira tana son Sadiq, ba na son na yi abin da zai shiga tsakanin su." Dadi ya kalle shi. Amma idan muka yi hakan mun yi halin karanta, kuma shi mahaifinta ba zai kalle mu da kima ba. Wai sani ma ko ita Aliyan tana kaunanka. Ba ta nuna min haka ba Daɗi. Haɗin ku ne, ita ma biyayya kawai ta yi. Biyayya ta yi kamar yadda na yi. Mahaifinta kuma ba zai karantan ku ba. Don ba ni ne da kaina ce a bani Zinira ba, ita ce da kanta ta zaɓe ni a matsayin wanda za ta aura. Amma kai kana son ta ne? Wani guntun numfashi ya ja ya sauƙi yana murmushi sannan ya ce, "Ina son ta sosai Daɗi. Ina son ta irin son da nake mata ma ba zan iya faɗa maka shi ba. Domin tun da nake a duniya ban taɓa son wata ƴa mace kamar Zinira ba. Ina son ta sosai Daɗi." To kai kenan ka bata wannan shawaran aikata hakan kenan ko? Momi ta yi dariya. Wai kai me yasa kake neman laifin ɗanka ne ta kowace hanya? Idan ma shi ya saka ta, ai hakan ba laifi ba ne ba tunda suna son junansu. Billiya bai saka ta ba, bai ma san da komai ba, har sai da na kira shi yanzu nake faɗa masa. Ba laifinsa nake gani ba, idan ma yana da laifi, ta zan nuna masa ne domin ya gyara. Ganin shi babba kuma namiji ba zai sana masa abin da zai lalace ba ko kuma ya bi son zuciyarsa ba domin ya cutu ba. Na fahimci yana son Zinira tun ba yau ba, amma na bashi Aliya ne don ƙara danƙon zumunci a tsakaninmu da gwaggwansa, kuma na yadda ya mun biyayya. Baka san irin farin cikin da ka sanya ni ba na mun wannan biyayya. Sanadin hakan kuma gashi Zinira da kanta ta furta maka cewa tana son ka, kuma ba san abin da zai faru nan gaba ba. A koda yaushe muna tsarin mu ne, Allah yana tsarin sa, kuma tsarin Allah shine daidai, shine tabbatacce. Idan aurenka da Zinira alheri ne, Allah ya sa a yi shi, Allah ya sa ku fahimci junanku. Daɗin kalaman Daɗi yasa Sadam ya rungume shi yana murmushi. Thank you so much Daddy. Insha Allah alheri ne ma. Dadi ya murmushi sannan ya tashi, ya nufi corridor za ta sada shi da faɗinsa. Momi ta bi shi da kallo mai cike da so da ƙauna kamun ta kalli Sadam. Sweet mom, kin ji ko? Yes favorite, Allah ya sanya alheri. Amin. Ya furta da sauri yana tashi cikin farin ciki bar cikin falon. Kai tsaye gurin wani abokinsa ya nufa. Daman idan babu Sadiq akwai Tahir ko Umar. Su ne tight friends ɗinsa wanda yake faɗa wa damuwansa a lokacin suna tare. Ko da yana waje ma ta waya suke communicating ɗinsu. Sai dai bai taɓa kai musu ziyara ba tun da ya dawo bayan tarbarsa da suka yi. Sadiq ma shi yake zuwa wajensa. But this time around yana buƙatar wanda za su yi sharing wannan good news ɗin tare. A hanyarsa ta zuwa ne wani tunani ya zo masa. Idan ya faɗa musu ya san Sadiq zai ji. Idan ya ji zai yi murna? Shin Sadiq ɗin ne ya ce ya fasa ya sa ta yi hakan ko kuma ita ce ta yi hakan a karan kanta? Sai a yanzu ne ya je yana son jin dalilin da ya sa Zinira ce shi take so ba ta son Sadiq. Me Sadiq ɗin ya yi mata? Ta ya shi zai so farin cikinsa bayan abokinsa sai kasance cikin baƙin ciki saboda aurenta? Wannan ai son kai ne. A gefen titi ya faka motansa, ya jingina kansa akan stiyarin motan ya lumshe ido. Bangaren Sadiq. Maganar da suka yi ɗazar Zinira ne yake masa yawo a kansa. Ta ya zai fasa aurenta? Anya Zinira ta san irin son da yake mata kuwa? Babu abin da yake damunsa kamar batun auren nan, kuma auren ma da Sadam mutumin da ya fi tsana yanzu a duniya. No, no, no Zinira ba dai Sadam ba. Sam baya jin zai iya yadda ta auri Sadam har ya haɗa makwanci da ita, kuma ya san abin da take ƙoƙarin aikatawa ba abu ne mai kyau ba. Haka yi wanda tunanin yadda zai samu mafita sannan Zinira kuma ta fahimce sa. Ta ina miliyan 20 za su fito masa a yanzu? Idan bai amince ba, ta ce za ta gudu. Idan ta gudu, ina za ta je? Kuma ta ce ta faɗa wa iyayen Sadam cewa tana son Sadam. Haka kuma ta faɗa wa Umma cewa ba ta son Sadiq.
Dafe kansa yi yana jin wani irin jiri da kansa yake masa. Ga wani mugun bugun zuciya wanda yake ji kamar za ta fito. Kalamanta auri Sadam kaɗai ya isa ya tarwatsa masa rayuwarsa, balle kuma a yi auren. Ta ya zai amince? San ba zai iya ba. Ba zai bar wani ya furta wa Zinnira kalmar so ba, balle har ya zaman aure da ita. Jim ya ji kan nasa ya masa, yana masa wani irin mugun nauyi kamar an ɗaura masa dutsen dala. Duk tunanin da yake yi yana tunanin neman fita ne amma ya kasa samu. Sai da aka yi sallar magariba sannan ya fara jin kan nasa yana sauka masa har ya sha ruwa. Dab za a shiga sallan isha sako ya shigo wayansa da wata sabuwar namba wanda Zinnira ta kira shi da shi ɗazu. Idan har baka janye zancen aurena da kai daga yau zuwa gobe ba, zan faɗa wa kowa waye kai. Damƙe wayan yayi kafin ya rufe idonsa gam, sai kuma ya buɗe ya shiga kiran layin, duk da kuwa ya san ba Zinnira bace ba. Hello? Dan Allah ina son magana da Zinnira ne. Ta tafi gida, bari na aika mata wayar. Daga haka Zainab ta katse kiran. Bai jiran lokaci ba ya ƙara bugawa. Kafin yaron da aka aika ya kai mata wayan ya kira sau uku, a na hudun ne aka ɗaga. A zatonsa zai ji muryar Zinnira ne, sai ji muryar Umma ta ɗaga da sallama. Wa alaikum salam Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau Sadiq, Sadiq ne? Eh, ina son magana da Zinnira ne. Ta ce ba ta iya yin waya ba ne, ba ta jin daɗin jikinta ne sosai. Ok. Ya amsa ƙasa ƙasa sannan ya kashe wayan. Faɗuwa ya yi zaune saman kushin, wayan tana hannunsa. Ba saboda ni zaki yi ba Zinnira, saboda kanki zaki yi. Da saboda ni zaki yi, ba za ki tona min asiri ba. Sadam kike so yanzu, shine kawai. Ya faɗa idonsa na cika da ƙwalla, numfashin shi na fita da sauri, ƙirjinsa kuma kamar ya fashe. To masu sauraro, to kun dai ji fa. Shin kuna ganin wannan hanya da Zinnira ta ɗauko hanya ce mai ɓullewa? Kuna ganin Sadam zai iya sakinta bayan ya aure ta domin ta koma wa Sadiq? Ta ya ma tukunna ma hakan za ta kasance? Don dole Sadiq ya yi duk yadda zai yi wajen ganin cewa bata tona mishi asiri ba, wajen ganin cewa ya rabu da ita kamar yadda ta buƙata. To amma idan har ta yi auren, Sadam ɗin zai iya sakinta? Shine abu mai wahala. Ga dai Hajiya Karima nan ta tafi cikin damuwa tunda bata samu yafiya daga wajen 'ya'yan nata ba har yanzu. To, ga kuma fa wani sabo shi ma ya shigo cikin labarin, wato Suhail Muhammad, wato Dottijo kenan. To ko shi kuma Suhail ɗin daga ina ya faɗo? Ko dai Suhail ɗin Nasrin ne tukunna? To, za dai mu tabbatar zuwa gaba. Domin kuwa komai zai kammala ne idan Abba ya amince. Kuna son Abba ya amince? To, in kuna son Abba ya amince sai ku ce amin. In ba kwa son Abba ya amince sai ku faɗa mana mecece ra'ayinku ƙarƙashin comment section kenan. Masu sauraro duka-duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma babba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki.
Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.